Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 a zangon FM. Tare da masu bibiyar mu a shafinmu na Facebook. Kamar yadda kuke ji kuke gani, baƙonmu dama tun kafin mu leƙa sashen na tallace-tallace ya shigo. Ba baƙo ba ne a kunnuwa da fuskokin wasu daga cikin ku, a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, babban da na hukumar Hisba ta jihar Kano, shi kunshe mu a wannan safiya. Da zuwa.
Na gode, Allah saka da alheri.
To, za mu tattauna da malam kan al'amuran da suka shafi ci gaban da aka samu game da aikace-aikacen ita wannan hukuma tasa, nasarori da kuma ƙalubalen da ake iya cin karo da su a gabar gudanar da ayyuka, zuwa kan jin matakan da za su ci gaba da ɗauka domin ganin an samu daidaito da kuma cin nasarar ayyukan da ake bijirwa da su. Akramakallah, tun watanni 2 ko 3 baya, tun kafin ma dai mu fara ibadar azumin watan Ramadan, ka baƙunce mu a wannan zaure. Wadda a wannan lokaci ana gab da ƙaddamar da shi wannan aiki a cikin ita wannan hukuma taka da kuka sa wa suna Operation Kauda Baɗala. Wadda fara wannan aiki ya janyo kace-nace da bayyana ra'ayoyi kala-kala daga al'umma. Kuma bayan nan an tafi hutu ga shi wannan shiri namu a cikin watan azumin Ramadan, abubuwa da yawa sun faru dangane da abin da ya shafi waɗannan aikace-aikace naku, ciki har da ɗan saɓani da aka so a samu da ya so ya girgiza ita hukumar, tunda har takarda sai da ta karaɗe kafafen sada zumunta na zamani da kafafen yaɗa labarai cewar ka ma ajiye aiki saboda wataƙila rashin fahimta da waɗansu kalamai da suka biyo baya daga jagoran gwamnati. Duk da cewa mun ji an daidaita har ma ka dawo ka ci gaba da gudanar da wannan aiki. To amma masu sauraron wannan shiri ya kamata a yi musu ɗan taƙaitaccen bayani kan matsayin wannan daidaito da aka samu da irin haɗin kan da kuma aka ƙara samu daga gwamnati wajen ci gaba da gudanar da wannan aiki domin samun nasarorin da ake fata.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To da farko dai muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu har muka ga azumin watan Ramadana lafiya, aka wuce lafiya, kuma aka yi sallah, aka yi zakka fidda kai, aka ma wasu ma sun yi sittan Shawwal. Muna fata duka waɗannan ayyuka Allah ya sa karɓaɓɓu ne a wajen Allah, gafara da rahama da jin ƙan da Allah ya raba a wannan wata, Allah ya sa mu ma mun samu a ciki.
Amin ya hayyu.
Na abu na biyu, muna godiya ga ita wannan gidan wato Radio Freedom, wanda take ba mu dama sama da shekara 20 tun ma da aka buɗe da gidan rediyon nan, ina jin ina cikin waɗanda suka fara gabatar da shirye-shirye a gidan wannan rediyo, kuma gashi har yau sama da shekara 20 ana tafe tare. Kuma ina addu'a ga waɗanda muka fara wannan shirye-shirye da su, musamman shi Umar Dutse da Umar Sa'idu Tudu da Usman Nuraini da Abdulrahman Nuraini da makamantansu waɗanda aka yi wannan abubuwa da su.
Abdulrahman Nuraini.
Muna fata Allah ya ji kansu.
Amin ya hayyu.
To kamar yadda ka faɗa, ita hukumar Hisba dama ta saba da irin wannan gwagwarmayar. Na faɗa cewa wanda yake son ya gane irin mahimmancin wannan aiki sai ya yi nazari akan matakai guda huɗu. Kafin zuwan Bature ƙasar nan, Musulunci ne yake da ikon zartarwa, Musulunci shi yake da gwamnati, Musulunci shi yake da hukumomi, Musulunci shi yake da komai, tsare-tsare komai irin na gwamnati da sunan Musulunci ake yi kafin zuwan Bature. Duk da ƙarshe-ƙarshe an ɗan samu rauni, amma dai Musulunci ne. Da Bature ya zo ya bal da wannan wato tsari na gwamnati na Musulunci, kamar da na ga wasiƙa Wazirin Sokoto na lokacin kan cewa sun yadda za a janye ɓangaren hukunce-hukunce na Musulunci, amma za a bar mutane su ci gaba da ɓangaren ibada. Ba za a hana su tilasta su fita Musulunci ba, ba za a hana su sallah ba, ba za a hana su azumi ba, ba za a hana su zakka ba, za a hana su zuwa hajji ba. Amma dai hukunce-hukunce na kotuna da ya shafi laifuffuka, musamman waɗannan abubuwan guda biyar da suka tarar cewa su Musulunci ya dasa, shine tsare addini, da tsare dukiya, da tsare mutunci, da tsare rayuka, da kuma tsare hankali.
Sai suka ɗau uku daga ciki suka aje biyu. Suka ce sun yadda za su tsare wa mutane dukiyarsu, za su tsare wa mutane rayukansu, za su tsare wa mutane mutuncinsu, amma banda addini, banda hankali. Kuma rashin addini da hankalin sai ya lalata ukun can. Ma'ana, wanda duk yake zai canza addini ko ya fasa ko ya fita ko ya daina, ba ruwan gwamnati da shi. Sannan kuma ba za a haramta shan giya ba. Saboda haka bature ya zo da giyarsa, kuma ya zo bai da addini ko bai haramta giya ba, sai ya ɗauki uku a cikin waɗannan abubuwa guda biyar da musulunci yake tsarewa.
Ba cinya ba kafar
Suka ce za su tsare dukiya, kada wani ya taɓa dukiya wani a kai shi kotu. Za su tsare rayuka, kada wani ya kashe wani. Za su tsare wato abin nan mutunci, kada wani ya ma wani ƙage ko ya masa sharri, in ya kai kotu za a nema masa haƙƙinsa. Amma banda hukuncin ridda, wanda ya ce ya fita addini ko ya ce ko abin da ya kama da haka, babu ruwansu da shi. Sannan kuma ba za su haramta shan giya ba. Don haka aka yi ta tafiya har bayan shekara 60, sun shekara 67 suka yi suna mulkan mu daga 1903 zuwa 1960. Bayan sun tafi suka ce sun ba mu 'yanci, mu ko muka zo muka ɗora akan nasu har ya zuwa 1999. Daga nan ne a Zamfara aka ce za a dawo da maganar shari'ar musulunci a jihohin da suka amince. An kai ruwa rana, hankalin duniya ya tashi, hankalin Najeriya ya tashi, an samu sa'insa tsakanin masana, musamman gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, an yi rigima, an kai ruwa rana.
Zamanin Ahmad Sani Yariman Bakura.
Yawwa, da Obasanjo. An kai kotu, an kai kotun farko, an shiga kotu ta biyu, an shiga kotu ta uku. Gwamnatin tarayya tana ƙarar gwamnatin jihar Zamfara akan wannan abin da za ta ya saɓa tsarin mulki. Kuma lauyoyinmu musulmi da ma waɗanda ba musulmi masu kishin a zauna lafiya sun shigarwa jihar Zamfara wannan ƙara. Aka je kotun farko, aka yi nasara cewa shashi na kaza, kamar yadda in za ku fara shirye-shiryen ku na rediyo kukan ce shashi na kaza ya ba ku dama 'yancin ka ambaci ka bayyana ra'ayinka. To shi ma akwai 'yancin da ya ba dama ka yi addininka. Ƙarƙashin wannan 'yancin ka yi addinin naka ya haɗa hadda shari'a, hadda doka, hadda kaza da kaza. Saboda haka aka je kotu ta biyu, aka je kotu ta uku, aka yi nasara cewa dai an tabbatar cewa wannan tsari na shari'ar musulunci bai saɓa wa dokar ƙasa. To daga nan sai jihohi suka ɗauka. Yau dai in taƙaita maka, muna da jihohi 12 da suka sa hannu akan kundin maganan wato shari'ar musulunci. Sai dai wato guda shida daga ciki su ne suka sa wa Hisba Yau suka sa wa Hisba doka, suka fara aiwatarwa.
Suka fara aiwatarwa?
Kaga daga ciki akwai Kano ta sa doka, akwai Zamfara ta yi doka, akwai Bauchi, akwai Jigawa, ka gane, akwai Yobe, akwai Sokoto, yanzu kuma an samu Katsina.
Sun zama bakwai.
Sun zama bakwai kenan. Waɗanda kuma sun kafa irin waɗannan abin amma har yanzu mai zaman kansa ne, akwai Kebbi, akwai Niger, akwai Kaduna, akwai Maiduguri, akwai wannan Adamawa. Kaga su kuma sun zama biyar kenan. In ka haɗa su su ne za ka samu 12.
12.
To daga cikin nasarar da muka samu shine an kafa hukumomi guda biyar a Kano da sunan musulunci. Wata ran su yi ƙarfi, wata ran su yi rauni, ya dangana ga irin jagorancin da suka samu, tunda jagorancin siyasa shi yake tafi da abin.
jagorancin da
Lokacin Kwankwaso aka fara kafa wannan, shekara ta 2000 zuwa 2003. An kafa Hisba ƙarƙashin jagorancin wato Dr. Aminuddin Abubakar. Lokacin a matsayin kwamitin aka kira Hisba Committee.
Kwamitin Hisba ne.
Kwamitin Hisba mai mutum 200 da ko 50 ne ina jin aka yi wannan. Lokacin Malam Ibrahim Shekarau da ya zo, shi kuma sai ya ɗauki 'yan Hisba da yawa. A local government aka ɗauki 'yan Hisba kusan 9,000. In ka haɗa da na hedikwata kusan 1,000, suka zama kusan 'yan Hisba 10,000. To da lokacin da Kwankwaso ya dawo, shi sai ya tabbatar da waɗannan ba a rage ba, ba a kuma ƙara ba. Aka ci gaba da maintaining wannan 'yan Hisba 10,000, aka ci gaba da biyan su albashinsu, aka ci gaba da kuma taimaka musu. Haka da Ganduje ya zo, shi ma ya maintain wani da dai kusan ƙarshen ƙarshe ya ƙara yawan 'yan Hisba. An ƙara 'yan Hisba da 'yan marshal da waye da waye da sauransu, waɗanda muna nan muna nazari akan hanyoyin da aka ɗauke su da kuma ko za a iya tabbatar da su ko za a iya rushe su, saboda har yanzu ba mu san su waye ba, mu gan su ba, ba mu ganin su a ido ba.
Ma ganin aikin da suke, ba mu ga fayil ɗin yadda aka ɗauke su ba, me aka yi la'akari da shi, ƙwarewa ce, addini ne, tarbiyya ce, kasuwanci ne, sana'a ce, matasa ne, dattijai ne, ma'aikatan gwamnati ne, wace gudunmawa za su ba Hizba? Fayil ɗin na neme shi ban gani ba. So haka wannan za mu yi nazari akan wannan ƙari da aka. To da shi ma Abba ya zo ya
Amma ita wannan manufar ba tun zamanin da kake cikin ita hukumar Hizbar dama aka fara ta ba?
Ta me?
Ƙaddamar da ƙarin ma'aikata da 'yan sa kai su marshal ɗin da su waye.
Ba lokaci na bane.
To.
Ba lokaci na ba.
Tunda na san ka zo Hizba sannan ka tafi ka ƙara yi mata komai.
Eh, yawwa, to ba ai sau uku ma.
Na'am.
So da shi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo, shi ma ya nuna sha'awarsa cewa zai ci gaba da wannan aiki na shari'ar musulunci, don dama abu ne na jama'ar Kano kuma ya zama shashi na gwamnati. So ya yarda cewa da zakka da shari'a da Hizba da shura da hukumar tace fina-finai da abin nan, waɗannan hukumomi guda biyar za a ci gaba da aiwatar da su a gwamnatanci. Wannan ya
Ƙarƙashin tsarin jagorancin addinin musulunci.
Ya addinin musulunci. Dama kuma duka dokokin sun ce waɗannan gurare duka malaman addinin musulunci za a sa, waɗanda babu tabo a kansu, babu wata alamar tambaya a kansu. Saboda haka za a sa shugaban shura, za a sa shugaban shari'a commission, za a sa shugaban zakka commission, za a sa chairman na Hizba da commander na Hizba, duk su zama malamai. Sannan kuma za a sa chairman na hukumar tace fina-finai, shi ma ya zama malami. Waɗannan su ne hukumomi guda biyar. Akwai adaidaita sahu, ita ce wacce ba a dokar tana nan amma ita ba a ci gaba da amfani da ita ba. To saboda haka da na dawo, tun da ni na yi hawa uku kenan.
Lokacin mai hawa uku.
Yawwa, eh, lokacin Kwankwaso na yi shekara 4, lokacin Ganduje haka, yanzu kuma gashi Abba ya dawo da ni. Saboda haka ina da masaniya a abubuwa da dama waɗanda na aiwatar a baya, da kuma abubuwan da na bari, da abubuwan da zo na tara an ƙara, da wanda na ga an rage, da wanda na ga sun tsaya, da wanda na ga suna tafiya. Saboda haka daga cikin dama kowa ya zo zai yi abin kirki kuma zai yi kurakurai, tunda aiki ne na ɗan adam. To abubuwan da muka tabbatar masu kyau waɗanda shugabannin baya suka yi, mun tabbatar da shi, mun ɗora a kai. Wanda muka ga kuma a fahimtar mu akwai kurakurai, ko ba daidai bane, ko ba haka ya kamata a yi ba, waɗannan abubuwan mun sake review ɗin su, mun duba, mun ga yadda za mu gyara su, mu ci gaba da aiwatar da su. Daga ciki shine wato ɓangaren sulhu, an ci gaba da ɓangaren sulhun aure, sulhun maƙota, sulhun masu bin bashi. Waɗannan dama suna ta tafiya daidai, tunda su ba matsala ce ta a kamo wani ba, mutane da suke zuwa da kansu. Kullum Hizba cike take da irin wannan ɓangaren a yi musu sulhu. Inda ya fi wahala dama a Hizba shine mutum yana abu kace ya daina, ko baya yi kace sai yayi. Nan ɓangaren shi ya fi nauyi a Hizba, don saboda yanzu ƙungiyoyi akwai Amnesty International, akwai Human Rights Watch, akwai na kare 'yancin ɗan adam da na gaskiya da ba na gaskiya ba.
ƙungiyoyi na kare haƙƙin da na gaskiya da na
Kuma daga cikin abu suna ga mutum ya sha giya, ko namiji ya auri namiji, ko mace ta auri mace, ko ya fasikanci ko ya fajirci, yana cikin haƙƙinsa.
In aka hana shi wannan, an tauye
In aka hana shi wannan, an tauye masa haƙƙi.
Ko da kuwa a ƙasar musulunci.
Ko a wace ƙasa ce, su a gurin su. Tunda su ai kaga ba da sunan musulunci suka kafa ba, mu kuma wannan da sunan musulunci muka kafa. In kuma muna ga mu bar yarinya tana baɗala, ko mu bar yaro yana baɗala, ko mu bari ana aikata laifuffuka, ko a zo a ce an yi auren jinsi a Kano, namiji ya auri namiji, ko in na nuna maka wani abu a nan gurin, wataƙila ni ma da aka nuna min na bacci na kasa, kai ma sai ka kasa yin bacci. Mutum yana da kishin addini in ya ga group ɗin da aka buɗe da abubuwan da ake yi a Kano nan.
A cikin Kano.
A cikin Kano. Group ne ka gansu nan da lambobinsu, yan ma yaranmu ne, yan Kano su 22 sun buɗe group na 'yan lesbian.
Hasbunallah.
Kowacce da sunanta, suna tura bidiyo na rungume-rungume da bidiyo na wato irin maganganu da audio na rashin ɗa'a.
na rashin
Malam, in ka gani hankalinka sai ya tashi, kuma da Hausa, kuma 'ya'yan Kano ne, kuma wato ainihin musulmi ne, amma kuma gashi suna ta ɗauko bidiyon irin waɗanda suke irin waɗancan abin a ƙasashen Turai da ƙasashen Amurka da wasu ƙasashe, suna yaɗa tsakaninsu, da irin maganganun da suke faɗa waɗanda za su tayarwa da mutum wato hankali in yana da kishin zuriyarsa, yana da kishin 'ya'yansa, yana da kishin al'ummarsa, kuma yana son a zauna lafiya, a ci gaba da morar addinin da aka kafa. To irin waɗannan abubuwa dole su tada hankalin ka ga cewa to a gurinka wannan fa ba 'yanci ba ne, ba dama bace mu bari 'ya'yanmu su lalace, ba dama bace mu bari matasanmu su lalace. In kana ga cewa na wani ya lalace yau kamar babu naka a ciki, to gobe fa shi wannan da ya lalacen da ba taka masa birki ba, kuma shi zai je fa ya lalata naka.
Kuma bai kamata ma ka ainihin cewa in naka ya gyaru shikenan, wato in jifa ya wuce kanka ya faɗa ko ina ba.
Ya
Kamata yayi yadda kai fafutuka naka suke zuwa makaranta, suka gyaru, suka kama sana'a, suka kama ilimi, suka kama tarbiyya, suka riƙe mutuncinsu a matsayinsu na musulmi, suka yi aure, suka yi kaza, suka yi kaza, kai ma zaka so a ce 'ya'yan wasu sun yi irin wannan.
To domin ƙoƙarin kawo tsafta a cikin waɗannan al'amura akramakallah, sai ya kasance kuna yin wannan aiki Operation Kau da Baɗala, da a gurin shi mai girma gwamna yake ganin akwai gyara a salon yadda kuke zuwa, musamman a je a kai samame, a kai ayyuka ne na waɗanda suke aikata ire-iren waɗannan abubuwa. Ya faɗi wannan magana a bainar jama'a, wadda shine ya janyo wata ɗumamar ma yanayin. Sai ya kasance ka tunzura, aka ga har ka ce bari ka ajiye aiki, saboda kamar maganarsa ta zama karya ƙashin bayan aikin hukumar ku ne da ruhin samun nasararsa.
Wato abin da muka fahimta wannan, kamar yadda na gaya maka, akwai masu waɗanda ba sa son irin waɗannan ayyukan na addini, ba sa son gyaran tarbiyya. Wataƙila ma suna da hannu a cikin wata lalata da wani fasikancin da aka yi. Su suka ɗauko bidiyon da aka yi na wata kusan 5 ko 6 da yin bidiyo, lokacin da ka san farko da muka zo abubuwan an daina su. Mutane sun kamar riga ce ka bari ta yi dauɗa da yawa, in ka zo wanke ta Shi rigar sai ta sha wahala, kai ma sai ka sha wahala.
sai an sha wahala.
To da muka zo abin an daina, sai abin ya tattaru, ya tattaru, ya tattaru, sai ya yi yawa. To da muka zo sai muka ga in ba mu irin wannan abin da zai bayyana abin fa ya dawo ba, mutane ba za su fahimci cewa an samu canji a Hisba ba. So da muka tattara muka ce jama'a duk su kawo mana report, duk wani guri da ake baɗala a kawo mana report. Aka ga ka report, aka ka report, muka harhaɗa. Muka je muka sa 'yan surveillance suka ƙare mana bidiyo, suka tabbatar mana cewa ana yi. Sannan ko muka yi ƙoƙari muka nemi shugabannin guraren da ake, sai suka ga kamar ai wannan abin kamar ma ya riga ya zama jiki. Ko motoci muke so a sai mana, ko kuma so muke a ba mu ɗakuna in mun yi baƙi mu dinga saukewa waɗannan hotel hotel da makamantansu. Suka yi mana tayi dai kamar na cin hanci da rashawa misali ko makamantansa. Sai na ce to wannan nan ba su san cewa an samu canji a hukumar Hisba ba, bari mu nuna musu cewa Sun gani a zahiri.
sai sun gani a zahiri.
Shi yasa muka ce ai wannan kan mai uwa da wabi, Ai wannan sumaman.
Ai samaman.
To kaga wannan sumaman ai shi ya ƙara bayyana cewa yanzu Hisba ta canza, ba irin ta da bace. Shugabancin ta ya canza, kuma yanzu mun zo ne da niyyar kawai ai aiki. To wannan abu sau ɗaya muka yi shi wanda ya tada wannan hankali. Kuma dama abu tun da aka daɗe ba a yi ba, kuma an zo an yi, dole za a samu daidai, za a samu kurakurai. Su waɗannan da ba sa son Hisba, wanda kuma a cikin kowace gwamnati ana samun su, sai suka ɗebi waɗannan bidiyo suka ajiye. Lokacin gwamna yana ta harkar shari'a, bai hankalinsa bai ma zo kan abin da ake ciki ba, sai suka ajiye. Sai da muka operation ɗin kama Murja, a gane, aka kai ta kotu, suka je prison, suka yi prison break, suka fidda ita, suka yi waɗannan abubuwan da suka Yawwa, suka fidda ita.
Prison break.
Ana cikin wannan abin Kano ta dame. A lokacin kuma sai suka tura gwamna ya tafi aikin, ya tafi umara, sai suka tura masa wannan bidiyon na can baya na wancan
Na operation ɗin da aka yi
na operation ɗin da aka yi, suka tura masa wannan. Ashe duk abin da muke turawa na kirki da muke ta yi da neman abubuwa, gwamnati ya kaza ta kaza, ba a tura masa ba, sai aka tura masa wannan. To a matsayinka na shugaba, a tura maka wani bidiyo kuma an gutsire wani gurare an nuna maka ana dukan jama'a, dole hankalinka ya tashi. Kuma Hisba ka san ba irin aikin da take kenan. Mu kaga an faffasa mana kai, an jijji rauni. Akwai na ɗauko maka wani bidiyon ka ga na 'yan Hisba an faffasa musu kai.
Su ma da an ji musu rauni.
An jijji musu rauni, wasu sai da muka je aka yi musu ɗinki aka jini yana zuba. Amma sai na ce ka a nuna wannan saboda iyalansu hankalinsu zai tashi, mutanen gari kuma za su ji haushi, wataƙila su ce sai su rama ma wa'in Hisba ɗin. Sai muka ɓoye wannan. Su kuma sai suka fidda wancan, sai suka dinga tura gwamna, mun san jawabin da suke masa, har suka ɗora shi akan wannan.
Ya tunzura.
Ya tunzura. To a lokacin kuma shi dai Allah ya hakan za ta faru, da kamata ya sai ya kira ni. Malam Daurawa, kaza kaza yana faruwa Hisba. Ka gani, sai in je in masa bayani. Ko ya ce SSG je ka zauna da malam. Ko chief of staff je ka zauna da malam. Ko deputy gwamna
A tattauna dai da malam.
Sai ka zauna da malam a ji me ya faru, me yake faruwa a Hizba. Tunda ni ne wakilinsa, ni ya naɗa a Hizba. Ni ya kamata in akwai gyara a Hizba, ni ya kamata ne.
Kai tsaye kai ya kamata.
Yawwa, sai a neme ni a ce, to malam, kaji a kaza yana faruwa a Hizba. Sai in ce to, sai in je in tattaro report. Sai in duba, eh lalle an samu wannan kurakurai, kuma insha Allah za mu gyara. Kowace hukuma yanzu kwanan aka jefa bam aka ƙone jama'a gaba ɗaya ba, soja ne kuma ƙwararru ma akan harkar tsaro, amma sun kashe 'yan sanda. Aka ji sun kun sha sa rahoto anan an buge wani ya mutu, ko ɗan sanda ya harbi ya kashe wani. Hizba ko bata taɓa karya wani ba. Duk operation ɗin nan da muka yi, kaba wanda kafarsa ta karye. Duk operation ɗin nan da muka yi, ba inda aka nuna wani jininsa ya zuba.
Sai dai ma ku da aka zubar da naku.
Sai mu da aka zubar da namu. Duk tunanin in an yi kaza kaza zai faru, amma ba wanda ya zo ya ce kafarsa ta karye ɗan Hizba ne ya karya.
Amma wancan abu A'a, wancan prison break da kace an je an yi an da Murja, shi ba a tura wa shi mai girma gwamna ya gani ya kuma ji rashin daɗi akan wannan ba ne?
So da haka da aka saki wannan To ai ba a tura masa ba.
Bai san an ma fidda ita ba kenan.
To mu sani ba, amma dai bai sanin ba, tunda ya rantse mana cewa bai sani. Ka kuma dole ka karɓi rantsuwarsa, karɓi uzurinsa. So da haka abin da ke so in ce maka shine wannan abu sai yayi munasaba da daidai lokacin da ake case ɗin Murja, kuma sai aka ɗauko wancan tsohon abu da ya faru.
Aka zo aka yi wannan ƙullin.
Sai aka binne wancan da shi. Su kuma mutanen gari ga abin da yake damun su cewa an zo an yi kaza ɗin nan kaza, kowa yana jin zafi a ransa. Sai kuma aka ɗora gwamna akan wancan. Kaga kenan kamar an so a haɗa rigima ne dama tsakanin Hizba da gwamna. Shi kuma da ya zo bai yi binciken nan ba, sai ya saki jawabinsa. So yana sakin jawabin kuma sai 'yan daudu jin wannan jawabi sai suka ga cewa ai yanzu Hizba ma ta karye.
Suna mun samu rahoton
Sai suka ɗauki makamai da sanduna suka kai a ofishin Mahari, suka faffasa ofishin Hizba, suka karya tuta.
To ca nake sun mai da kansu masu ɗabi'un mata, ina suka samu ƙarfin yin
To ai shi to ai to yayi to dama misali tunda yanzu ai sun samu power, tunda sun ji kamar jawaban ya Ya ɗan mara musu baya.
Ya ɗan mara musu baya.
Saboda haka sai suka ɗauki makamai suka je suka yi wannan. Wannan abu shi ya fusata. Na ga yanzu mu ɗan Hizban nan da muke ba da ranmu, muke ba da dukiyar, babu wani mutum da yake aiki wanda na sani tsakani da Allah irin ɗan Hizba. Saboda yau shekara 20, shekara 20 yau ana ba ɗan Hizba 10,000. Komai da ka shina na shekara 20 yanzu ba za ka sami shi da yake ba. Amma wallahi in ba su taɓa zanga-zanga ba, ba su taɓa yin faɗa ba, ba su taɓa nuna damuwa ba, su taɓa zuwa sun ce mun, malam, dan Allah kawa gwamnati magana ta ƙara mana 10,000. 10,000, shekara 20 ake ba ɗan Hizba allowance 10,000. Kuma bai taɓa yin kuka, bai taɓa nuna damuwa, bai taɓa nuna dama ba 10,000 ce take kashi ba. Ni ne ma da na zo lokacin da mai ya tashi ɗin nan, na ga wahalar da suke sha, ko kuɗin mota baya isa su wannan, na ce na rage musu kwana biyu biyu a sati. Su daina zuwa aiki kwana biyu biyu a sati saboda su ɗan samu relief. Amma wannan 10,000 ita ce ake ta tafiya a kanta duk waɗannan shekarun. Na hedikwata a ba su 15, na local government a ba su 10 10.
To bayan wannan akwai rahotanni da suka zo mana cewar an yi zaman sulhu, an tattauna tsakanin kai da gwamna, sanannen abu ne.
Wannan duk sanannen abu ne, Ka sani.
Eh, amma akwai tambayar da zan iya kare maka akan haka idan mun dawo kafin mu ji sakonnin masu sauraro. Amma masu sauraro da kan kuna da ƙarin tambaya ga bakon namu, kuna iya rubuto saƙon SMS ta lambar waya 07034943000, wato 070943000. Kafin mu ɗora yanzu bari mu ɗauki saƙonni daga sashen mata.
To mai sauraro, barka da jimirin ci gaba da kasancewa tare da mu a shirin na Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Wanda kamar yadda kuka ji, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamanda na hukumar Hizba ta jihar Kano, shine ya bakunce mu a wannan zaure. Muke kuma yin duba kan ci gaban da aka samu game da aikace-aikacen hukumar, ƙalubalen da aka samu a baya da hanyoyin da aka iya bi wajen warware su, waɗanda wala Allah za su iya ƙara taimakawa wajen ci gaba da samun nasarori na ayyukan da ake gudanarwa. Akramakallah, kafin mu je hutun rabin lokaci, mun yi magana, ko in ce ka yi mana warwara a taƙaice kan ainihin tushen inda wannan matsala ta samo asali na saɓanin da aka samu tsakanin ku da, ko in ce tsakaninka da jagoran gwamnati. Kuma an zauna an yi zaman sulhu kamar yadda kace abin sananne ne ga kunnen kowa. Wasu sun shiga tsakani, malamai manya mun gansu sun jagoranci tattaunawa da aka yi a gidan gwamnatin, wadda daga baya aka samu ganawa tsakanin kai da mai girma gwamna. Gamsuwarka daga irin kalaman da ya faɗa na cewar eh lallai ba shi da hannu a waɗansu daga cikin abubuwa da suka faru, musamman abin da ya shafi wancan prison break da aka yi na ita Murja da kake magana. Ka ji a zuciyarka 100% na gamsu ta fuskar gamsuwa cewar eh gwamnatin za ta ba ku haɗin kai nan gaba, ba lallai a sake samun wani katsalandan daga gare ta ba?
Eh, da alama gaskiya. Saboda na farko jawaban gwamna ɗin da kuma aikin da ya biyo baya ya nuna cewa yana sha'awar aikin Hisba, kuma yana da kishin Hisba, kuma yana son a gyara Hisba. Yadda muka fahimci haka, abubuwa guda uku. Na farko, ya rantse cewa ba shi da hannu cikin abin da ya faru, kuma duk wanda ya rantse a matsayinsa na musulmi ya kamata ka yarda da rantsuwarsa, sai an akasin haka ya bayyana. Na biyu, ya kawo aiki hukumar Hisba, aikin da muka shekara 20 muna neman a yi, Allah bai bada iko an yi ba. Yanzu har an fara aikin nan. Za a yi ofisoshi guda 40, za a yi masallaci, za a yi kaza, za a yi kaza. Ya yadda a yi wannan aikin, kuma ana nan ana yi. To kaga ba ma wai za a yi ba, a'a, an fara. Yanzu haka ka shiga hukumar Hisba za ka tara aiki ake ta yi ba dare ba rana. Ana ta, to kaga wannan alama ce ta cewa aikace. Sannan na biyu, akwai jami'ar Northwest, mun yi magana da su akan za a fara diploma akan aikin Hisba da certificate har ma digiri a fannin Hisba za a fitar da wannan a cikin department na Islamic Studies. Kuma gwamna da na gaya masa ya yi farin ciki, ya murna, ya ce a to ai ya ji daɗin wannan, kuma mu zo mu zauna da jami'ar, duk abin da aka tsara zai goyi baya za a yi. To kaga wannan alama ce ta cewa shi ma gwamna yana son wannan hukuma ta Hisba kuma yana son cin nasararta.
Ina batun kuma hukunta waɗanda suka zo suka kitsa duk wannan?
Bari ka ji, bari ka ji, bari ka ji. Sannan abu na huɗu shine mun yi abin nan da gwamnatin da hukumar NITDA masu information technology. Na hadda project kuma za su training ɗin ma'aikatanmu yadda za su yi operating ɗin waɗannan machines ɗin, waɗanda za a dinga killace duk wani jawabi, duk wani abu da hukumar Hisba ta zai shiga ciki. Sannan mun kafa kwamiti na gyaran kundin ita kanta Hisba, don wasu abubuwan tarnaƙin aikin yana cikin ita dokar. So idan muka abu, tunda dokar nan tana hannun lauyoyi, tana hannun jama'a, wasu lokutan mu kanmu da muke Hisba mu gane iyakanmu a cikin Hisba ba. Mu rubutacciya muke ta littafi, ita kuma wannan tana da iyakokinta. So da haka sai mun yi wani abu sai ka ji an ce an kai mu kotu, ana zargin 'yan Hisba sun karya dokar da ta kafa su. To sai muka ce to wannan doka tunda ta ɗan adam ce, mu zo mu ƙara mata gyara yadda za ta ba mu dama mu yi aiki. Kuma alhamdulillah, Attorney General, Allah saka masa da alheri, ya ba mu haɗin kai cewa duk gyare-gyaren da za mu yi, Kwamishinan shari'a, duk gyare-gyaren da za mu yi a Hisba mu yi mu kawo masa, zai duba, shi ma ya bada nasa shawarwari.
Kwamishinan shari'a.
Daga nan aka mai girma gwamna ya amince, aka wa majalisa a mai da shi doka. Da kaga jiya ma an fara dokar tantance ma'aurata kafin aure, wanda yana cikin dokar da muka je yi Kaduna lokacin abin ya faru. Kaga wannan shi ma ci gaba ne, kuma dalili ne na cewa lalle gwamna yana sha'awar aikin Hisba kuma yana son ya bata haɗin kai. Sannan mun magana da shi akan cewa ya ce ya kamata a ɗauki matasa kamar 3,000 aikin Hisba.
Ƙari.
Eh, amma daga matakin Za a duba matakin karatu, aƙalla mutum ya ba daga diploma zuwa NCE zuwa HND zuwa digiri, saboda ya ce kaga malam tsufa muke yi, nan gaba kuma Hisba ya kamata a ce mun reni waɗanda za su zo su ci gaba da aikin nan ko da bayan shekara 100 ne a ci gaba da Yawwa.
A ce aikin ta bai tsaya ba.
Sannan akwai wata makaranta kuma wanda shi ma ya nemo mana admission a makarantar. Akwai wani peace reconciliation da suke yin wani
sasanci.
Sasanci. To su ma wannan makarantar za mu kai dakarunmu na Hisba waɗanda suke ɓangaren sulhu da ɓangaren zamantakewa, waɗanda suke dudduba waɗannan, za su je su yi karatu a wannan makaranta, kuma gwamna ne zai ɗauki nauyi su zo kuma a ci gaba da.
Duk shi gwamnan ya amince da
Duk ya amince da waɗannan. To kaga duk wannan alama ce ta cewa 'yan ziga ne suka shiga tsakani.
To su 'yan zigar fa makomarsu yayi muku magana akan makomarsu?
To ina to Mu muna so a hukunta wani ne? Ai a gane cewa
To ai wataƙila idan suna nan kuma an bar su, wataƙila su ci gaba da kisa muku.
To ai gwamnati ba ta yiwuwa sai da kowa. Ka taɓa ganin gwamnati an kori kowa a cikinta? Ka taɓa ganin gwamnati a duniya?
Wai ko da ba a kora ba dai a ce ga hukunci.
Tsaya tukunna, ko ba ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam kaɗai. Gwamnatin da ta haɗa duk mutanen kirki, in ba munafukai da suke waje ba. To in dai a gwamnati Annabi sallallahu alaihi wasallam samu wasu munafukai ana tafiya suna kawo mata cikas, ina da kake bara gwamnati irin ta demokuraɗiyya wanda kaso 95 duniya aka zo nema.
To daga ɓangaren abin da ya shafi gudanar da ayyukan naku, akramakallah, akwai waɗanda a cikin al'umma su kuma suke ganin hallau dai shi kansa aikin naku tamkar kuna yin wariya wajen fifita ɗan bora da ɗan mowa. Ma'ana ta fuskar waɗanda ake kai samame ake kamawa, akwai wurin waɗanda ake ganin shafaffu da mai ne ko masu ido da kwalli ko kuma suna da alaƙa da gwamnati.
Kamar wato.
Amma su ba kwa zuwa guraren da suke zama, sai dai a riƙa zuwa. A'a, ai an ba da misalai da rubuce-rubuce duk.
To ai a kawo mu gani.
To yanzu idan
Ai kaga ai misali ai wannan din ma da ya faru ai ya nuna cewa Hisba ba ruwanta da wani bambanci. Ai shi kansa kama wannan abin da ya faru, ai shi ya nuna wa duniya cewa Hisba ba ta tsallake wani mutum a duniya wanda ba za ta iya hukunta shi ba matuƙar ya karya doka. So da haka waɗannan 'yan ziga ne, waɗannan 'yan media ne, 'yan social media ne. In ka kama wannan a ce ɗan adawa ne, in ka kama wannan a ce ɗan cikin gida ne. Ai ba za ka daina wannan ba. Yanzu da mun je mun ya ka ji an gaya maka, kana kama wani yanzu sai a ce ai Hisba tana kama ɗan adawa, ɗan APC.
Wai waɗansu masu kuɗi
Kana kama wannan cikin gida kuma sai a ce Hisba kuma yanzu an gwamnati ta kafa ta kuma ta zo tana Tana yaƙar gwamnatin.
Tana yaƙar gwamnati.
Ai fitina ce ba za ta ƙare ba.
Wai da mun ba ta ɓangaren siyasa ba, ta ɓangaren waɗanda suke da wata kuɗi, suna da ƙarfin kuɗi da suna shiga su fantama a gari.
Shi ne na gaya Akwai wani abu da ya faru kwanan nan a Kano. Ai da ka san wannan abin za ka yi mamaki. Akwai wata balarabiya da Hisba suka kama. Kafin a kai ta inda za a kai ta, in ka ga irin manyan da suka dinga kira, za ka yi mamaki.
To, an zo gurin.
Ka ga manyan da suka dinga kira, za ka yi mamaki a karama. Za ka yi mamaki cewa ashe wasu fasikanmu suna takama ne da manyanmu. Kuma duk ranar da aka ce da fasikan gari da manyan gari suna da alaka, kai kana ganin ka je ka kama wata, Sai an sha wahala.
Gyara sai an sha wahala.
Kuma duk duniya abin da ake fama da shi kenan. Wata kuma ƙirji za ta daka ta ce maka in na ga dama ma sai a cire ka. Wata ƙirji za ta daka ta ce maka ai mu muka kafa abin nan. Wata ƙirji za ta daka ta ce maka wallahi talla baka isa ba. Sai ta tunkuɗe maka hula ma ta yi ashariya. Wannan kuma abin ba wai a Najeriya ko a Kano ba, a'a, ai wasu dama shi yasa muke cewa duk wanda Allah ya sa ya girma ya zama babban mutum a ko ina ya nisanci fasikanci. Kuma zai fasikancin ya tafi yayi can da professional waɗanda sana'a su kenan. Amma kana yin abu duk kowa ya sani, yara sani sun maka bidiyo, suna ɗauke da wannan bidiyon. Dole ka ji tsoron kai ma a taɓa su saboda za su saki wannan bidiyon. Akwai wacce zaka ji ta ce, Akwai wacce zaka ji ta ce ai wallahi ni ba a isa a taɓa ni ba domin ina da bidiyon wane da ya kaza da ni ko ya kaza da wance, kuma an taɓa ni zan saki.
Mutunci.
To yanzu wannan
Kuma shi wannan an san yana da ido da ƙwallon da in yi magana wata dole
To ka irin wannan ya zaka yi da su?
To idan kuka sami irin waɗannan ɗin yanzu dole haka kuke naɗe hannu kawai ku
Ai ba samun sa To ai irin su ake so ka nuna mana.
Ita yanzu balarabiyar nan yanzu da ta kira manyan ɗin.
Ita balarabe an hukunta ta ai. Shi yasa ya nuna mutane cewa ai hukumar Hisba yanzu ba ta tsallake kowa mutukar ka kawo report. Mu abin da ba mai shine mu idan mu baya gani.
Ba ko ina idan ku yake zuwa ba.
Ba ma ko ina ma baya zuwa. So da dama an ce Hisba kar ta binciki mutumin da ya ɓoye laifi. In kai laifi a ɓoye kai da Allah ne. Laifin da Hisba ta damu da shi shine wanda zaka bayyana wani yana gani yana koya.
Na bayyana.
Amma in ka ɓoye sutura ce, Mu ma in mun gankan, mu Hizba muka ganka, mu ba za mu kama ka ba, sai dai mu maka nasiha. Kamar yanzu sai na zo, ina zuwa sai na tura ƙyaure, sai na ga wani a ciki yana laifi, to ba zan ce a kama shi, sai in ce ka ji tsoron Allah da girmanka da mutuncinka da darajarka, kana ɗan wane, don Allah a daina.
Wato nasiha dai shine matakin farko.
Yawwa, amma sai ya buɗe kanti ya rubuta gidan fasikanci, to Hizba dole ta yi aiki a nan. Amma in mutum yana bin sa a ɓoye, bai bayyana ba, yanzu ma abin da yasa abin suke bayyana.
To hakan na nufin duk waɗanda suka kawo muku rahoto na wasu gurare da wataƙila wasu masu ido da kwalli.
Wannan abar kana ji? Yawwa, duk kai ma kana da rahoto yanzu wani guri da kaga ana abu a fili, amma ka zo mutum ya ɓoye abin sa, yana ya ɓoye, to ko ka gaya mana ba za mu je.
Na'am.
Ya kama misali, ya kama gidansa, ya je yana fasikancinsa a ɓoye, ba bayyana aka yi ba, ba lamba aka sa ba, ba shigan matan ake gani a fili suna shiga ba, kai ne kawai kake bin sa. To wannan kaka sai mu ce a ka je kai man nasiha. Hizba ba ta irin wannan. Amma in abu ya bayyana cewa an ga ga wani gida ana shiga da yara, ko ana shiga da matan aure, ko ana shiga da 'yan mata, ko ga wani dandali, yawwa, an mai da shi na kaza.
Ko ga wani dandali dan an mai da shi majalisi na taruwar.
Ai akwai wani babba da muka irin wannan da shi a garin nan, zan faɗi sunansa ba, ya kira ni ya kama faɗa: "Malam, me yasa Hizba take samun ido? Me yasa kuke bibiya ta?
To.
Me yasa kuke bin sauna? Ko fasikanci nake? Me naku a ciki?" Tunda ba a fili na bayyana abin da kake ya bayyana a fili, saboda mutanen unguwa ne suka ga ka kama gida kana kawo yara 'yan ƙanana da ba su wuce shekara 20 ba, kuma cikin yaran nan mun je mun kamo wasu a wannan gidan naka bayan mun samu rahoto daga mutanen unguwa, kuma yaran sun gaya mana abin da kake yi musu, kuma yaronka da kake bawa, kawalinka da ke kawo maka yaran nan, shi ma mun kamo shi, ga bayanin da yi. Saboda haka ba bibiyar ka muke ba, bayyana yi. Kuma shawarar a matsayinka na babba a garin nan wanda kake da daraja, kake da iyaye masu mutunci, to ka kiyayi kanka mu kama ka. To kuma wallahi baka fi ƙarfin mu kama ka ba.
Turƙashi.
Saboda haka amma yanzu nasiha nake maka a matsayinka na babba, kar ka bari wannan abin ma ya bayyana. Wannan abin da kai ma ba daidai ba ne. Mun rufa maka asiri, ba faɗi sunanka ba, mu faɗi muƙaminka ba, mu faɗi kujerarka ba, mu faɗi kai waye ba, amma kuma gashi mutanen unguwa sun ga kana lalata musu yara, kuma su suka kare for, kuma muka je muka gani, muka ga yaran, muka ga gurin, muka ga abin da ake, Kuma yara suka ba da shaida.
Kuma yara suka ba da shaida.
Ma ga duk da haka, saboda abin nan muke ganin ka daina kawai, ka tuba ka daina.
To ya gamsu da nasihar?
A'a, to ai kuma sai mun gani. Nace amma ina baka shawara ka tuba ka daina.
Su al'umma unguwa ba su ƙara kawo rahoto cewa abin ya ci gaba ba kenan.
Yawwa, Sun kawo mana rahoto cewa sun ji shiru yanzu.
To.
To ba mu sani ba, in ya tuba kaga daina waye, in ba tuba ba kaga ya canza guri ne. Tunda misali mutum ya ga an gane, yawa shine.
Allah ya sa tuba ɗin.
Kuma da azumin nan nasa 'yan Hizba su ta addu'a cewa duk waɗanda Allah ya jarabce su da irin waɗannan abubuwan da muke ta wahala da su, Allah ya sa masu shiryu.
Kuma kwa samu ku huta.
Mu ma samu huta.
To bari mu da ji tambayoyin masu sauraro a karamar kallakan misalla.
To ba ko.
Hassan, mai masu sauraro suke tura a saƙonni ya
Ai tambayoyin da gaskiya suna da yawa.
To ai.
Akwai kuma gaskiya wani saƙo da aka turo, amma da na ji malam ya yi wata magana ɗazu.
To.
An bage wani, akwai wata unguwa a garin nan da wata ita mace da ta turo saƙon, ta ce ana kai mata inda suke lesbian da kuma baɗala, ta faɗi sunan unguwa. Amma tunda malam
Ma'ana saƙon da ta turo wai gaya wa malam take cewar ita ta san ga unguwar?
tana gaya malam wai ta san ga unguwar, kusa da gidansu ne ma, ta ce inda ake kawo mata ake
To wannan duk wata ilka ba wa malam lambata daga baya sai a
Eh, shi ne wannan abin da sa kenan, saboda malam ya ce kada a wannan,
Eh, wannan a ba da lambar ta daga baya saboda ka ambata.
Eh da
saboda ita kanta unguwa aka faɗa sai mutane su unguwa su ɗauka cewa
Yawwa. Yawwa.
Kuma masu yi din za su
Har
ta haka
gudu kan.
yanzu kaga misali abin da ya faru a satin nan, wata ya fim wai Mansura Isa ta yi wani bidiyo tana kuka cewa ana lalata yara a wata makaranta.
Shi ma wannan labarin ya karaɗe kafofin sada.
Yawwa, to da na ji wannan sai na ce da Allah a nemo min ita. Aka je aka nemo ta, ta zo ofis ɗina da ita da wata mai sa'a. Na ce to wannan abin da kika ya tada hankali, saboda a ce a Kano akwai wata makaranta ana lalata ƙananan yara, ya kamata mu san makarantar dan a ɗau mataki. Na kira kwamishina na education, shi ma ya zo ofis ɗina. Ga ta, ga kwamishina na education, ga dogo kenan, ga abin nan. Ta faɗi sunan makarantar. Muka shirya plan ɗinmu yadda za mu tura 'yan Hizba da yadda za a ɗauki yaran, yadda za a je a yi bincike.
Muka fara da bincike akan ita yarinyar da ta kawo. Dan ta ce mana yarinya har gabanta ya riɓe yana zubar da mugunta. So muka kai ta asibiti. Asibitin Murtala ne, asibitin na gwamnati muke kaiwa. Aka je aka yi bincike a gaban yarinyar nan, suka kawo mana report. Muka tafi da yarinyar nan, aka sa ta a mota mai bakin gilas yadda ba za a gane ta ya ta shigo makarantar ba. Muka sa aka tada assembly, shi commissioner na education ya sa aka kira shugaban SUBEB, aka kirawo headmaster na makarantar, aka kirawo wasu malamai, aka ɗauko waɗannan yara da yarinyar nan ta nuna da aka fito da su daga makarantar, aka wuce da su asibiti, aka sanar da iyayensu. Aka je duk aka yi bincike aka waɗannan yara, aka fito da report. Na sa ita mataimakiyata Dr. Hadiza da sauransu suka je da 'yan Hisba masu bincike a cikin farin kaya, duk aka tattara report. Da report ya fito, sai na ce to a kirawo ta ita Mansura da ita da ƙawarta suka zo. Na ce to ga report abin da ya fito, ga kuma bayanin da ya zo. Yadda kika faɗi abin, kin kangama shi fiye da abin da muka gani.
To, an ƙara wa miya gishiri.
An ƙara miya gishiri. Saboda haka yanzu dole ko ki janye wannan report naki ko ki gyara. Domin ba haka ba, da report ɗin da muka samu da kuma wanda kika bayar sun ci karo.
Sun yi hannun riga.
Sun yi hannun riga. Duk da dai ba za a ce asalin abin bai faru, amma kuma babu wani bayani na cewa an lalata yara. Ga report na asibiti, babu wani yaro da aka samu wani abu a gabansa na alama ya an lalata shi. Kuma ke haka kika ba da labari. So da haka kin ga akwai buƙatar ko da a ce dai ana yin wani abu ba daidai ba, bai kamata ka kai shi wani stage ɗin da ya wuce yadda yake ba. So na umarce ta yanzu cewa ta je shafinta ta goge wannan bidiyon, ta kuma yi wani, ta gyara wannan. Ko muna mata godiya da ƙoƙarin da ta yi, kuma ta ci gaba da bincike, saboda kan mu karya mata gwiwa ta ga abin kuma wani yana faruwa ta ce ai na taɓa kaiwa Hisba, saboda an yi bincike ba a tabbatar da abin da na faɗa ba, kan kai ma yanzu a ƙi. Na ce muna miki godiya da duk ire-iren ki da duk waɗanda suke da hannu ko suke ganin wani abu ba daidai ba, ko kuma Hisba take, amma fa ka kawo abu sai mun yi bincike. Ko binciken nan kai ma ka bincika ka tabbatar da inganci abin, saboda mutuncin mutane ne da kuma rayuwarsu da makomar kanan gaba ɗaya.
Kai ma kanka kawo ka bincika ka tabbatar da Haka. To Hassan, mu ƙara ɗaukar sako.
Wannan ya ce, assalamu babban baƙo, fatan alkhairi, wani mataki kwamanda zai ɗauka akan ƙananan hukumomin da suka dakatar da 'yan Hisbar su saboda bambancin fahimta? Sunan wanda ya turo saƙon Baballe.
Bambancin fahimta ko na siyasa?
Me wai kaman shi
Fahimta iri-iri ce.
To.
Ya ce wai
Akram kalla, ka samu wannan rahoton? An samu wannan matsala?
Yanzu nake samun bayani bayan na dawo ɗin nan. Kuma jiya na yi taro da kwamandoji, za ma ka gani a shafi na. Na kira kwamandoji na local government 44. Na gaya musu cewa cikin jawaban da mai girma gwamna ya yi, ya ce ya yafe ma kowa. Ai kaga har ya ce ma da Gandujan da shi mai ɗayan Gawuna su taho a zo a tafi da su. Ta kaga bai kamata kuma a je ƙasa. Nace ba gwamna baya son ku ƙara masa yawan makiya.
Masoya ake.
Masoya ake, a riƙe masoya kuma a rage ƙiyayyar makiya. Haka gwamnati take. Duk wanda ya baka aiki so yake yi ka riƙe man masoyansa, sannan waɗanda ba sa yin sa ka jawo su su yi shi. Amma yanzu kuka je kuna ta
Ma'ana dai kan wannan matsala an samu maslaha, ka kawo
Yawwa, an kawo ba an kawo ƙarshen ta ba dai, na kafa kwamiti.
To.
Insha Allah bibiya.
Wannan yake sunana Abdullahi Ahmad Hashim, Tambaya ta ita ce ga malam, akwai wani mataki da za ku ɗauka akan mata masu shigar banza suna zuwa kasuwa?
To Hassan, mu ɗau saƙo kusan ƙarshe saboda lokaci.
Akwai wani tsari na kauda irin waɗannan abun? Akwai gidajen fati da ake ana ba da ana haɗa maza da mata suna rawa. Wani irin mataki za ku ɗauka a wannan gidajen da suke irin wannan? Tashi lafiya. Bai dai okay, sunan shi Ahmad Hashim.
Wato harkar gwamnati wahala gare ta. Ka san duk gidajen da ake fati a Kano gabaki ɗaya suna ƙarƙashin tourism.
Hukumar yawon buɗe ido ba?
Kuma yawon buɗe ita kuma kuɗi take nema da su. Shi yasa ai matsalar gwamnati, wani abun yana ƙarƙashin hukumar tace fina-finai, da kaji sai a ce an shiga aikinta. Wani yana ƙarƙashin hukumar tourism da hotels, da kaji sai su ce an shiga haƙƙinsu.
Kuma har masu ma shisha ɗin nan duk suna ƙarƙashin tourism.
Duk suna ƙarƙashin tourism. Saboda haka in za mu sai yanzu sai mun shugabannin muke nema mu gaya musu fa shari'ar musulunci ce a Kano. Ya kamata, bai kamata a dinga nema gwamnati rabano da saɓon Allah ba. Za a iya yin biki, amma bikin nan kada ya shafi lokutan sallah. Kada a cakuɗa maza da mata. Kada a yi shigar da bata dace ba. Ya zama mata zalla ne, kuma a tashi kafin lokacin sallah. Yau da aka ga wasu amaren ma ai in aka yi musu makeup ɗin nan tun azahar.
Ai ba a sallah ma sai an gama.
To kaga to ina la'asar, ina magariba, ina isha? Za ki tafi gidan miji kuma kin ɓata farilla.
Ya gida za a shiga gidan miji da albarka.
To yanzu akwai yiwuwar na samun haɗin kai tsakaninku da shugabannin waɗannan hukumomi don a samu fahimta kan yadda aikin zai gudana?
Sosai, yanzu duk waɗannan hukumomin yanzu so muke yanzu ai ƙoƙarin da muke ta yi kenan, saboda aikin ne da yawa, ga naka ga na wani. Amma za mu kirawo su, kuma na sa a rubuta, na sa DJ ya rubuta musu cewa su zo mu zauna mu ga ya za a tsara cewa su akwai abin da za su baka lasin ɗin buɗewar, amma lasin ɗin me za a yi a gurin kuma wannan Hizba ce za ta bayar. Ka gane?
Na'am.
Su za su baka lasin ɗin ka buɗe gidan, amma sai sun turo yadda za ka aiwatar da gidan kuma Hizba tana da haƙƙi a kai.
Amma yadda za ka aiwatar da gidan kuma?
Cewa bata yadda da cakuɗan maza da mata ba, bata yadda ana kiɗa a unguwa ba lokacin sallah ya ki tashi ba, ba su yadda su ga maza tare da mata ba, in mata ne zalla zalla, in maza ne zalla zalla. So idan muka yi wannan, za mu zama kowane gida ma za mu je mu aje dakarunmu na Hizba a wannan gurin. Kuma alhamdulillah muna ga za su ba mu haɗin kai domin suna son su ma a zauna lafiya, a samu ci gaba a Kano.
To Allah ya ƙara yin riƙo da hannayenku a karamakallah, mun gode ƙwarai da gaske da wannan dama.
Masha
Allah kuma ya ƙara kawo dubun nasarori a wannan jagoranci da ake.
Amin, amin.
Masu sauraro, kun ji babban kwamandan hukumar Hizba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda muka yi duba ga aikace-aikacen hukumar, nasarori da ƙalubale da kuma hanyoyin da za a iya bi domin warware matsaloli domin ci gaba da samun nasara. Allah mai da kai gida malam. Mun gode sosai.
Amin, amin. Na gode.
Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin a madadin yan uwa abokan aiki na Hassan Awal Muhammad da Nura Bello da Abdulrahman Hamisu na Madina da kuma Salisu Baffayo. Ibrahim Ishaq dan Uwarno nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.